Jama'a masu kallo da sauraro, a yau Laraba muna kewayawa birnin Kano domin mu ji daga bakin mutane a wannan zaɓe da muke tunkara, kakar zaɓe ta 2023, mu ji menene mutane za su ce na da abin da ya shafi harkan kiwon lafiya. Mutane suna da dalilai ko suna da abubuwa da dama na dalilin da yasa suke zuwa za su zaɓi wani ɗan takara daga kowace a jam'iyya ya fito. To amma a yau mu hankalinmu ya karkata zuwa kan kiwon lafiya. Wannan shugaba ne zai ba da muhimmanci ga kiwon lafiya? Wannan shugaba ne zai kula da matanmu masu juna biyu? Wannan shugaba ne zai kula da mutanenmu masu ciwon koda, 'ya'yanmu 'yan ƙasa da shekara 5, asibitocinmu da suka shiga cikin wani hali na karkara da cikin gari? Waɗannan shugabanni irinsu muke tunani mu sa a cikin ofisoshinmu wanda za su kula mana da harkan gwamnatocinmu. Za mu kewaya birnin Kano domin mu ji mutane waɗanne irin a hasashe ko kuma wanne irin fata suke da shi na shugabannin da za su zo mana a kakar zaɓe na 2023. Ku biyo mu mu ji daga bakin mutane ɗaiɗaiku.